أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To alhamdulillah. Muna miƙa gaisuwa zuwa ga ilahirin mentors namu na baki ɗaya. To alhamdulillah. Kamar yadda muka sha gaya muku, duk da dai Chengdiao Fan ta yi wannan zance hankalin mutane da yawa bai kai ba, sai yanzu na ga ake ta magana a kai na cewa da take yi Pi is non-conformist. To shine alhamdulillah, na ji mentors da dama sun yi elaborating a ɗin. To shine mu ma muke so mu ce wani abu ko zai dawo ma ɗan baiwa da Allah zai sa zancen namu ya taimaki ɗan baiwa ya fahimci ina aka fito, ina aka dosa. Tun farko akwai wayanda suke kafa hujja da cewa sai idan ka ji core team sun ce abu sannan su kuma sun manta cewa project da tsarin da jima ana aiki a kan shi, in kai ka fahimci inda aka dosa ne za ka fahimta da sauransu, tunda white paper ɗinsu is subject to change. A ranar da suka saki Open Network, Chengdiao Fan ta fito ta addressing mutane, wanda mun kawo muku zantuttukan ta ma da ta faɗa a bisa abin da ya shafi Open Network ɗin. To alhamdulillah, tun a baya muna gaya muku shi project na Pi daban yake da other conventional cryptocurrencies. Daban yake, watan shirgaɗan da aka shimfiɗa ma Pi da tubali da ake gina mata. To gaskiya duk duniya babu wata coin da take ɗauke da wannan abun nan. Babu wata coin da ta zo da shi. In ma da wanda yake bin sawun Pi, shine muke gaya muku, ita ce Sidra. Ma'ana ta fiskar abu ce lu'u-lu'u ce ake rabawa kyauta ma al'umma annabi, amma ba tare da ko sisin su ba. To irin wannan project kusa da kai, to babu kaman Pi da Sidra. Shine gaskiyan bayani. To a wannan terms ɗin gaskiya kamar ni a field ɗina ba wai wani sabon abu ba ne as a sociologist, criminologist, psychologist, anthropologist. Wannan duk mun yi diving nasu, alhamdulillah, ba da alfahari ba. Ni da na ji kalmar kawai dariya na yi. Saboda abin da muka jima muke faɗa muku da Hausa ne, sai yau aka kawo wata, ko in ce ɗaya daga cikin waɗanda suka samar da project ɗin CFAN, ma'ana Chengdiao Fan, ta zo take ƙara tabbatar muku kamar yadda muka ce muku ku daure ku riƙe, yadda mu ma ba daɗi muke ji ba, muka daure muka riƙe. Saboda mun fahimci akwai inda ake son a je, akwai abin da ake son a cimma, kuma sai da haɗin kai da goyon bayan al'umma za a cimma waɗannan abubuwan nan. Da ta tashi magana sai ta zayyano, amma a dunƙule ta gaya muku abin da mun jima shekara da shekaru muna gaya muku. Wannan project daban yake da sauran project. Ba ka isa ka ɗauko analysis ɗinka na fundamental da waye-waye da waye-waye ba. Ko kun san Pi a dala 2 ma da ya bayyana a kasuwa ya karya record na cryptocurrency a duniya? Ko kun san cewa tun da aka ƙirƙiri Pi, duk ƙarfen da ta kama sai ta karya, in dai a record ne? In dai a record ne a duniyan cryptocurrency, duk abin da tunkara, duk ginin da Pi ya tunkara sai ya rusa. To masha Allah, tunda yau har Allah ya kawo an tabbatar muku da abin da muka jima muke gaya muku, wannan ba daban ne. Ko ba za ka yi wata mining ba, to kar ka yi wasa da Pi, kar ka yi wasa da Sidra. Wa'annan biyu ma in ka riƙe ka huta, duk wata hayaniya ka bar shi kawai. Waɗannan biyun, ɗan uwa, ka daure ka riƙe. To yau ba wani voice ba ne mai tsayi da damu yi. Kamar yadda na gaya muku, za mu kalle hidiman ɗin from a sociological perspective. Kamar yadda kuka sani, ita Chengdiao Fan field of specialization nata shine computing menene anthropology, something like that, computing anthropology, watan ɓangaren kimiyyar na'ura ce wadda yake haɗe da sanin yanayin ɗan adam, wanda shi wannan sociology ne, da kuma wanda shi anthropology yana dealing da Kamar yadda na ce muku, ya shafi abin da ya karanci ɗabi'ar ɗan adam, wanda basic ɗin shi ne sociology, amma shi ya shafi cultural heritage, al'adu da waye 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 da asali inda mutum ya samo wannan abun shi. To shi ya yi covering. Shi yasa kuka ga tactics da su ya sa kuka ga shi tactics da su Pi suke bugawa a gaskiya ya bambanta da sauran project, ya bambanta matuƙar gaske. Aha, to Allah ya datar da mu. Za mu fara da karatu daga cikin wani view na ɗaya daga cikin scholars namu na sociology wanda aka fi sanin shi da Emile Durkheim. Yana cewa, according to Emile Durkheim, kamar yadda shi Emile Durkheim ya faɗa, non-conformist, ita ta ce muku non-conformist, to amma non-conformity ne abin da ake nufi kenan. Shi kuma non-conformity ya non-conformist yana komawa zuwa ga individual perspective ne, ana magana akan abu ɗaya. To wannan mu kuma nan generally conformity ma shi menene, sai mu ɗauka mu ɗaura shi a kan abin da muka fi mu'amala da shi. Menene wannan? Shine society, inda baka isa ka rayu ba tare da zamantakewa a gari ba da sauransu. According to Emile Durkheim, non-conformity in society, kamar shi yadda shi Emile Durkheim yake bayanin non-conformity, shi abin da ya shafi zamantakewa na gari hakan nan, also known as deviance, wanda ana ce masa deviance, is a natural and necessary part of human society. Wannan abu ne wanda ya samu asali kuma yana daga cikin ɓangare daga cikin zamantakewa na al'umma, as it serves to reaffirm societal norms by highlighting their boundaries, wanda shi kuma yana nan a maimakon abin da zai iya ƙara tabbatar da, wato ba wai lallai sai wannan ɗin ba, ƙara kawo wata sauyi a yadda ake mu'amala da ɗabi'u da dokokin da already kuka sani a wannan garin naku ko ƙauye ko ƙasan naku, and can even lead to positive social change, wanda hakan ma zai iya leading zuwa ga positive social change, ma'ana sauyi na alkhairi da zai iya zuwa muku, when individual challenge existing value through non-conforming behavior, a yayin da su mutane, mutum ya ƙi amfani da shi dokoki da suke nan shimfiɗe ko kuma abin da kuka saba a al'adance. Kamar misali inda ake ƙoƙarin shigo mana da harkar maɗigo da luwaɗi, kun ga wannan ai mu ba ɗabi'ar mu bace. To wannan shi kuma za a iya ce mishi positive change ne, sorry, a negative change. Wannan ba zai ɗauki positive change ba saboda mummunan ɗabi'a ce. A key concept related to this is anomie. Abu mai muhimmanci wanda ake iya dangana shi da wannan shine anomie, wanda kuma which refers to a state of normlessness, wanda a hakan ya zamanto babu wani ɗabi'a mai fasali, that can arise when social norms are unclear or weakened. Shi kuma wannan ɗabi'un za a iya samar da shi, wanda ba wata ingantacciyar ɗabi'a ba ce, amma za a iya samar da shi a yayin da naku ɗabi'an da ya kamata a ringa bi a ƙasar ko a garin ɗin ya zamto ba a gane inda ta dosa ba, leading to increased deviance, wanda hakan zai sake sa waƴanda suke da waƴancan ra'ayin, ma'ana ƴan tawayen, a sake goya musu baya su ci gaba da yaƙan dokokinku da ɗabi'unku. Sai aka ce nan na fitar da meye ma'anan shi, a ƙara fitar da ma'anan non-conformity, sai na sake kawo muku conformity, saboda word and opposite nasa ne. Non-conformity, conformity sai ya zama opposite na wannan kalmar ɗin. Non-conformity, har yanzu muna cikin non-conformity, ba mu shiga conformity ba. Non-conformity ma'ana just non-comfortable kenan. Kai wannan ɗabi'a, wato abin da ake yi na ɗabi'ance a yanzu, abin da ka zo ka tarar na iyaye da kakanni, kai wannan tsarin kwata-kwata bai maka ba ne. Kuna fahimta? Daga ƙarshe duk wannan surutan zan ɗauka in ɗaura muku akan Pi.
Sai ku gane inda aka dosa, ku fahimci tuntuni shekara da shekarun nan muna gaya muku shi da yaren Hausa, yanzu ne aka gaya muku da yaren Turanci kuna ganin kamar wani abu ne. Non-conformity in society, bijirewa ga umarni a society, refers to the act of individual behaving in way that deviates from the established social norms. Shine bijirewar da shi mutum zai yi daga abin da ya shafi asalin dokoki da ƙa'idodi na zamantakewa na al'umma. Kun gane? Customs na al'adu and expectation, da kuma abin da ake buƙata daga gare ka. Al'adanku ana da buƙatan duk inda ka ga wanda ya fi ka shekaru ko sa'an babanka ko yaya, ka tsuguna ka gaishe shi. To kai da yake ka je ka yi boko ka je ka dawo, da ka je ka yi boko ka je ka dawo, kawai kai big boy ne, duk wanda ka gani ma kawai wuce shi kake yi, kai kana ganin ka waye. To wannan is a deviant behavior. Ka yi deviating, ka zama non-conformist kenan. Kai ɗin ma ka fita, ka sauka daga asalin tsarin da ya kamata a san ka da shi a matsayinka na ɗan garin ko ɗan wannan yankin ɗin. Essentially choosing not to follow the standard way of doing things and expressing themselves differently from the majority. Musamman ka zaɓi hanya, shine da na abin da na gama faɗa yanzu. Ka zaɓi wata tsarin da gabaki ɗaya ba ɗabi'an mutanen ku ba ne, kai ka fita na daban a cikin mutane. Ka fita daban daga cikin abin da akasarin mutane suka yarda da shi, shine wannan majority ɗin. It can manifest in behavior. Da iya samun wannan deviant, wato non-conformist act ɗin, da iya samun shi a cikin ɗabi'unka, beliefs, abin da kai imani da shi, dress, da kuma yadda kake sa kaya. Kaman yadda kuka ga gayu yanzu suke hands down ne ko sagging ne, ai kun ga wayannan they are deviant kuma non-conformist ne. Saboda mu a traditional African man, in ka zo arewacin Najeriya ya kamata ka samu mutum da zariyansa ne da garinsa ko kuma jallabiya. In ka je kudu ga kalan nasu. To shi wannan sagging ɗin, a ja wando ana kallon baƙar fanti daga ciki ko vest, shi daga ina aka samo shi? Daga kallace-kallace, ana kallon ɗabi'un Turawa. To sai gayu sai suka yi adopting, suka shigo mana da shi, su kuma sai suka ƙi da asalin nasu al'ada da ɗabi'a, sun zama deviant, sun zama non-conformist, sun ƙi su bi ƙa'idar da ya kamata su bi. Or attitude, ko kuma yadda asalin ɗabi'arsu that are considered unconventional or rebellion by society, wanda a koda yaushe su al'umma za su ringa kallon wannan ai it is unconventional, abu ne wanda su ba su san da shi ba, abu ne wanda ba tsarin su ba ne, or rebellious by society. Wannan ɗabi'u ne da ta zo ta yaƙi nasu ɗabi'ar na iyaye da kakanni da suke amfani da shi. To in mutum ya fahimci wa'yannan, to shi ne abin da ake nufi da wannan kalma. Conformity, tunda na ce muku wancan non-conformity ne kuma way and opposite nasa ne. Wannan conformity shi kuma yana ɗaukan me? The process whereby people change their beliefs, attitude, action or perception to more closely match those held by groups to change their beloved belong or want to belong or by groups whose approval they desire. Shi kuma conformity, wato da ka zo a gurguje, shine wannan wata tsari ce wadda kamar yadda wancan tsari ce wadda ka ƙi ɗabi'u da al'adunku ka shigo da sabuwar abu. To wannan shi kuma kai ba ɗaya daga cikinsu ba ne. To ka zo ne duk yadda za a yi za ka yi ƙoƙari ɗabi'unka da yadda kake sa kaya da al'adunka da kake da su za ka zubar, ka yi ƙoƙari nasun ɗin, ka yi ƙoƙari ka yi duk yadda za ka yi ka zama ɗaya daga cikinsu. Shi ne irin baƙon mutum ya je wani guri cin rani, ya yi shekara da shekaru, sai ka ga ya mance da nashi ɗabi'un da al'ada, ya zama mutanen can. Wannan shi ne a gurguje. Conformity has important social implication.
and continue to be actively researched. Shi conformity yana daga cikin abin da yake da, wato yake iya shafar rayuwar mutum ko kuma rayuwar wata abu hakan nan dai. Saboda me? Wannan zubar da ɗabi'unka na da, sannan kuma masu bincike suna ci gaba da bincikowa. Example, sai na kawo misali a nan: wearing non-traditional clothing. Kun gane? Shine maganar da na yi a ɗazun. Mutum ne, ga kayan da kuke sawa a al'adance, amma kai ka zo da wani irin kaya, ka zama deviant, ka zama non-conformist, ma'ana ka ƙi ka karɓi ka ci gaba da asalin al'adunku da ɗabi'unku, ka shigo da sabon abu. Expressing unconventional option, ka zo da wasu ra'ayi wanda gabaki ɗaya ba ra'ayin mutanenku da aka saba ji ba ne ko aka saba gani. Kun gane? Aha. Choosing a different career path than most people in your social group. Ka zama non-conformist. A club ɗinku ko group ɗinku na matasa a garinku, ku 10, 20, to dukkansu suka ce su za su karanta lauyoyi. Misali yanzu kamar a ƙasar Yarbawa da za ku samu duk ɗan boko a gidan law yake karanta. To kai sai ka ce kai fa doctor za ka karanta, kai fa kai kana buƙatar ka je ka zamanto geographist, ka karanta geography, ka karanta medicine, kai kana so ka je karanta engineering, kai baka son law ɗin nan. Ka yi deviating daga tsarin ɗabi'ar mutanenku da gidanku. Allah ya sa dai kuna fahimta. Kai ma'ana duk wannan surutun da ake yi, mutum ya fita na daban a cikin mutane, ya sauya ɗabi'arsa da komai nasa. Or actively protest against social practice, ko kuma ya zamanto a koda yaushe kai kana yaƙar ɗabi'ar ɗin da already kowa ya sani ya yarda da shi. A gidan naku kowa ya san duk yaro ko yarinya ta taso a gidan law suke yi, law ya kamata su yi a yadda suka ɗauka ma kansu. To kai sai Allah ya taso ko da yaushe tun kana yaro, ni fa ba na son law ɗin nan, ni kaza kaza, ai alƙalai kaza, kai dai baka da wani magana alkhairi a kansu, casa su ko da yaushe kake saboda baka so, baka da buƙatar su, kana protesting ko da yaushe a kansu. Potential benefits, mahimmanci mai kyau na kasancewa non-conformist: can lead to social change, zai iya kawo sauyi. Ku riƙe min social change ɗin nan. Innovation, sabon fasaha. Kun fahimci inda Pi ta shigo kenan da kalmar inconformist. Mene ta zo ta ɗauka na tsohuwar al'ada take, komai nata sabo fil kuka gani. KYC solution, mining ita ta fara yi akan waya, KYC solution ita ta fara ƙirƙiro abubuwa, komai ita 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 ne farko. Kun gane? Shine aka ce muku non-conformist zai iya leading ga mene? Social change, ya kawo sabuwar sauyi ga al'umma. Zai iya kawo mai sabuwar fasaha, ƙirƙire-ƙirƙire, shine na muku lissafi a yanzu. And the promotion of diverse perspective, sannan kuma zai ci gaba da promoting diverse perspective, ma'ana mahanga daban-daban. Shine dalilin da yasa in ba ka tara hankalinka ba za ka yi magana Pi Network yanzu sai ta ba da kai. Saboda me? Aba ce sabuwa wadda babu irinta a yanzu. To dole sai ka haɗa some collective datas, ka tara hankali, ka kalli ina ne wa'annan suke nufi, me suke nufi, ina suka nufa, sannan za ka iya magana a kai. Potential drawback, abin da zai iya kawo cikas: can lead to social exclusion, zai iya kawo menene? Rashin kasancewa tare da mutane, ana ƙyaran ka. Kun gane? An fidda kai daga cikin mutane, stigma, kayan kunya, muna mining an ce mana mahaukata, dalilin me? Pi Network. Kun ga maganar non-conformist ko? Dole dama a tsarin rayuwa duk sanda ka zo da abin da mutane ba su san da shi ba, ka zo da sabuwar abu, to dole a yaƙe ka, dole a yaƙe ka. Shi ne na ce ku riƙe min wayannan gurin, can lead to social change, na muku bayanin shi. Pi ta kawo sauyi ko bata kawo ba? Innovation, ta kawo sabuwar fasaha na ƙirƙire-ƙirƙire ko bata kawo ba? And the promotion of diverse perspective, sannan kuma ta yi promoting, ta.
ingiza ra'ayi daban-daban. Shi ne za ku ji wasu mentors suna magana, wasu har sai su je su ɗauko Web2 suna bayani da kuma akan potential drawback, abin da kuma zai iya zamo ma wannan ɗabi'a ta non-conformist ɗin cikas, ita ce can lead to social exclusion. Duk mai wannan ɗabi'an za a iya fitar da shi daga cikin mutane, ba zai ringa iya samun shiga cikin mutane ba. Kamar yadda kana mining da abokananka suna ƙyaranka, sai ka ga ma za ka yi mining ɗin ba tare da suna nan ba, amma yanzu kuma fa, yanzu kuma fa. Stigma da kuma kunya, kai mahaukaci ne. Tun ba ka yadda har kai ma abin ya ɗan fara, ba ka so ana ce maka mahaukaci, kunya, kana jin kunya, kayan kunya ne ai kana mining Pi.
Kana jin
Saboda ba su sani ba ne, sabuwar fasaha ce, sabuwar basira ce, kuma da ta tashi zuwa sai ta zo ta goge wa mutane hadda, shi ne ɓangaren tattalin arziki. Or conflict zai iya janyo maka ma abu na tarzoma with others who hold strong to the societal norm. Zai iya janyo maka abu na tarzoma ko cece-kuce tsakaninka da waƴanda su sun riga da sun yi imani da
asalin dokoki da tsari da ɗabi'ar da yanzu
ake kai. Ma'ana su sun yi imani ba abin da zai zo duniya da wannan ɗabi'a, da wannan imani da su suka yi da ɗabi'arsu da al'adarsu na yankinsu a halin da ake ciki. Ya sa a'a, kawai ka yi ta manna waya, ka yi ta taɓa abu a waya kawai a ce ka yi kuɗi. Haba da Allah, ku yi maganan da hankali zai kama mana. Kawai ka latsa waya, shi bature
Mahaukaci ne da zai ɗauki kuɗi ya baka. Ah, na san dai yanzu wannan tsohuwar yayi ce ko? Yanzu maganan kawai an koma kan GCV ne.
Ba ta isa ta zuwa wannan farashi ba. Ya mance da non-conforming, ya mance da non-conforming. Ya manta cewa Pi ta yi deviating daga dukkanin traditional cryptocurrency. To a gurguje, in a nutshell, shine wannan kalma tana nufin abin da gabaki ɗaya ya ƙi ya bi ɗabi'a, al'ada, yanayi, sutura, dukkan abin da za ka iya lissafa. To shi bai ba wai ma zai bi rabi ba ne, bar rabi, a'a, shi zai zo da nashi tsari ne gabaki ɗaya
Tsarinsa daban. Shi ne nake muku
lissafi. Pi Network da ta zo da sabon mining solution wanda take consuming less energy, less data, less time, komai less, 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 don ka samu ka cikin sauƙi. In ba yanzu da suke upgrading system ɗin ma take ƙara nauyi ba, ai da kan
ƙananan waya ma irin wayannan Android phone ƙananan suna yi, ba wai lallai sai manya, amma wayannan da suka shigo da su KYC solution su waye waye, to dole manyan waya ne da sauransu suke ɗaukawa. To wannan shi ne aka zo maganan KYC, sun samu nasara, su ne kaɗai wanda suka samu suka yi nasaran ma mutum sama da miliyan 19 KYC a ecosystem. Su ne wayanda suka yi migrating, su ne wa'yanda, su ne wa'yanda, su ne wa'yanda, su ne wa'yanda. Su ne wa'yanda suka goge ma traders hadda 'yan crypto wayanda suke ganin Pi ta gama fitowa kenan, ta fita 0.01 ko 0.1 ko 0.5 hadda. Don na ji wani yana wannan surutan. Shi a hakan ma da ta fito da kuke maganan GCV, ai shi ta mishi ƙoƙari. Non-conformist. Ɗabi'anta daban da ɗabi'an sauran cryptocurrency, tsarinta, tsarin gina ta daban, shi yasa muke ce kar ku ji mamakin GCV, komai zai iya faruwa. A yanzu surutan da ake yi, an buɗe dApps ɗin ne, ba buɗe kasuwan ba. A ɗabi'an cryptocurrency da aka sani, duk abin da aka yi programming nashi babu hali a sake sauke shi a kan blockchain ɗin. Babu hali a sauke shi a kan blockchain ɗin ba. To shi Pi da ya zo da fiska biyu, wato in coin ya zo da tsarin pump and dump ne, pump and dump ne kawai da a shigar da shi.
In ya zo a tsarin stable coin ne, stable coin ɗin ne za a shigar da shi. To sai ga Pi a kasuwa a $2. To kai ka san nawa ne za ta fito a kan dApps, kasuwan da ake son a yi kasuwanci, a turo kaya, a tura Pi? Allah ya kai mu lokaci, mutane za su sha mamaki. Pi Network revolutionary currency kenan kuke ji, revolutionary digital asset. Saboda haka ya kamata mutane su shiga taitayinsu, abin da ba su fahimta ba su ƙyale kowa da fahimtarsa, a ringa girmama fahimtar juna da sauransu. To Allah ya datar da mu. Daga naku Nuruddin Yu Musa ke magana. Wassalam.